Cewar sai ka zo nan. Shi yasa ban buɗe waɗannan maɗaukan ba. Sai a yau ɗin nan. Samun kuɗi shine kishin ka ba. Saboda haka sai kai ta mayan kuɗi ai ka nemo wani wajen kalanjare.
Ka iya bakinka. Ni dan ƙasar Australia ne.
Idan kai da kake aiki a ƙasa mai cike da dabbobi irin su goya cike da karnukan daji, kana da zarra haka, ina ga wanda yake ƙasa cike da zakuna? Ya kake ganin jin kaina zai kasance? Kana zuba shara a rafi da koguna da ake amfani da ruwansu wajen sha da kuma ban ruwa ga gonaki, sannan baka jin komai a ranka. Yara 32 ƙanana saboda kai suke tafa fitukan numfashi, amma ba na dama a tare da kai. Shine haka ke nuna zaƙewa? Allah ya albarkace ka da wadata, hakan bai ma ba shine sai ka binci na biredin wani. A tauye maka ƙasar ka daidai yake da an ci zarafin mahaifiyarka. Su kansu yara yanzu madadin su jefa da bawon alewa a gefen hanya, tarawa suke a aljihuna. Daga nan duk inda suka ga kwandon shara sai su zuba a ciki. Kwandon shara a kowane sako, ban ɗaki akan kowace hanya. Wannan rana tana zuwa, mu ma za mu goga da kowace ƙasa. Ƙasar ta wace ta zama kwandon shararka? Kilomita 7,516 gaɓar ruwa, kashi 10 daga cikin cibiyoyin tsauni, faɗin kilomita 327,000 sahara, faɗin kilomita 685 daji, kashi 58% ƙasar noma. Ƙasar mu tana da wadatar albarkatu, yanzu kuma fushinta a wadace yake. Zan iya tube ka yanzu nan jefa ka a cikin magarkama. Amma idan na yi hakan, tabbas yin hakan zai shafi ma'aikata masu hannayen jari a kamfani da kuma al'ummar ƙasa. Zan baka dama ta ƙarshe. Ka ajiye wannan mummunar haƙalar abar kunya, ka sauya akalarka. Idan ba haka ba in na kama ka. Ce min a nan.